Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Soja Boy ya ƙare wa Sheikh Sani Yahaya Jingir zagin tsaman nama, inda ko da a haife Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi kaka da Soja Boy, amma me yasa Soja Boy ya yi masa irin wannan zagin tsamar naman kan siyasa kawai? Kamar dai yadda kuka sani, Sheikh Sani Yahaya Jingir na ɗaya daga cikin malamai, ko kuma in ce na top malamai, wanda ya ce a yi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tun daga sama har ƙasa, wato dai Muslim Muslim ticket, inda har a shekarar 2023 Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sannan a yanzu haka ma da ake fama da wahala da yunwa da rashin tsaron da ke fama a Najeriya, bai sauka daga kan wannan layin ba, yana iƙirarin cewar a ƙara zaɓarsa a shekarar 2027, inda a yanzu a wani live Soja Boy ya ƙare wa Sheikh Sani Yahaya Jingir zagi na tsamar nama. Idan ba ku manta ba, bara mu tuna muku wani bidiyo da Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin yayi kafin mu kawo muku rahoton na Soja Boy kan yadda yake so a zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da irin nagartarsa. Ga kuma sautin muryar Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin ku ji.
Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Allah ya ba shi kariya. Allah ya sa Muslim Muslim yadda ta ci a wancan, Allah ya sa a ta ci a nan biyu. Jama'a, mu kiyayi kabilanci, da musulmi Bahaushe, da musulmi Bafillaci, da musulmi Bayarrabe, da musulmi Inyamuri, da musulmi Biron, da musulmi Angas, da musulmi Rukuba. Innamal mu'minuna ikhwa, mu ne yan uwan juna, ji Allah. Muslim Muslim, Tinubu Tinubu kenan. Muslim Muslim, Atiku Atiku kenan. Muslim Muslim, Kwankwaso Kwankwaso kenan. Kwankwaso ma ana kiransa, Tinubu ma ana kiransa, Alhaji Sanin ma ana kirana, ko ma ana kiran ku. Zo mu haɗu a musulunci.
To wannan kenan. Kun dai ji abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin ya faɗa game da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ga 'yan Najeriya. Inda a yanzu kuma za ku ji yadda mawaƙi Soja Boy a jiya kenan ya ƙare wa Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin tsagi na tsamar nama, wanda a cikin live yake faɗan abubuwa marasa daɗi ga malamin, inda ya bayyana cewa a je kotu idan za a je, amma wannan zagin da ya masa samsam babu daraja a cikinsa. Ko da a ce Sheikh Sani Yahaya Jingir ba malamin addinin Musulunci ba ne, bai kamata a ce mawaƙi Soja Boy ya masa irin wannan zagin tsamar naman ba. Bara kuma ku ji irin zagin da Soja Boy ya wa Sheikh Sani Yahaya Jingir kan ra'ayinsa na siyasa akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda Soja Boy ɗin ya alaƙanta abin da cewar duk malaman nan su suka samu a wannan halin, suna gani mutane suna yarda da su akan wannan malintar da suke fama da ita, kuma bayan malinta ce ta kuɗi. Ga abin da Soja Boy ɗin dai ya faɗa, ko kuma in ce ga irin zagin tsamar naman da Soja Boy ɗin ya yi da kuma fashin baƙinsa akan Najeriya gaba ɗayanta.
Wannan malamin na Jos, shugaban 'yan Izala, mai wannan gashin, mai wannan furfura.
Na Jos ne, Jos ne, Jos ne, Jos ne.
Na Jos ne ba, na Jos, okay. Wanda yake faɗa cewa dole a zaɓi Tinubu, bacin mun shekara 3 da Tinubu da gwamnonin shi da shi kanshi shugaban ƙasa, ba abin da muke gani sai bala'i da masifa. Sannan ka dawo ka gaya mun cewa wannan malamin wai yayi kuskure, a bar halak dan kunya. Durun uwarsa na faɗa, mu je kotu da shi. Wannan malamin na faɗa, durun uwarsa, mu je kotu da shi.
Kana ji?
Ya za ka ce ina ji me? Mutum yana bada rayuwa ta ana bashi biliyoyi, ka ce ina ji? So sai ka ɗauko Ƙur'ani ka riƙe ka ce mun kai malami ne, amma ka amince a taɓa ni, a taɓa rayuwa ta, a kashe ni. Kana kallo ana kashe mutane.
Soja Boy.
Idan ma ana baka kuɗi ne, a baka kuɗin ka ci, dole sai ka zo ka dinga selling namu. Ka san kana da influence wanda in ka faɗa ko wutar jahannama ce wasu za su shiga, amma ka ce ya za a yi ka ce ka buɗe baki ka ce bala'i yana zuwa daga sama? So shi Allah ba zai iya riƙe bala'in ba, sannan ya za a yi bala'i ya zo daga sama? An ce Allah na zama a al'arshin sama. Ya za a yi bala'i ya zo daga gurin Ubangiji zuwa gurin bayansa da ya halitta saboda soyayya?
Dan Allah, minti ɗaya, minti ɗaya.
Kisa nake ga muku cewa ayar ba wai ba a sake ta ba ne ko kuma ba, interpretation din ne ba a yi muku shi daidai ba. Ya za a yi a ce in nayi addu'a ta tashi daga nan ta yi sama, bala'i ya zo daga sama gurin Ubangiji kenan? Accident ya zo in kaɗi mota da mota su yi karo, ka ce man bala'i ya zo daga sama? Motar da ko da Allah ya halicci annabi ya sauko mana shi ya kawo mana addini, babu mota a duniya?
Lokacin da aka yi Qur'ani babu mota gabaki ɗaya a cikin misali na addinin Musulunci, ana magana ne akan dawaki da jakuna. Yanzu mota da mota su zo su haɗa karo da kai, ka ce bala'i ya zo daga sama. So bala'i ya zo daga gurin Ubangiji, sannan sai na yi addu'a in tura, sannan ya tare bala'in. Wannan abun anya ƙwaƙwalwa tana aiki tare.
Bai fi kwana 5 ba zuwa kwana 6 mun ga bidiyon ka wanda yake yawo a kafafen sada zumunta, wanda ka ayyana sunayen wasu fitattun mutane a kafar sada zumunta, wanda kowanne ka ja masa wasu irin maganganu marasa daɗi.
Wanne ciki? Wanne ciki?
Akwai bidiyon da kai, akwai sarkin mawaƙan ƙasar Hausa Dauda Kahutu Rarara, kaga shugaba ne kuma ya umarci dukkanin wasu 'yan fim da Kannywood.
Shugaba ne?
Shugaba ne, tunda shi Shugaban ku ne ma, tunda misali yana da sarautar waƙar ƙasar Hausa gaba ɗaya, ya ba ku umarni akan lalle lalle ku zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Shugaba ne?
To Soja Boy, kana cikin waɗanda suka amsa wannan gayyatar ko kuma ba kwa ciki, ko kuma kai baka ma bi shugabancin da Allah ya ba shi ba?
Magana ta gaskiya, inda da ka iya tambaya, kuma na san me yasa kai wannan tambayan, amma unfortunately I'm smarter than you. I will not be angry, I will not be harsh. Kai ka san ba shugabana ba ne, ka gane? Kuma ko a cikin 'yan siyasa mata rabu biyu, ba shugaban kowa ba ne, shugaban wasu ne. Yana da ɗaukaka.
Ai ya ba da umarni, ya ba da umarni akan
To waɗanda ke ba umarnin, waɗanda ke ba umarnin sun ɗauka ai, ko baka ga suna ta bibiyan shi ba, suna kuma yarda?
To ba Soja Boy a ciki? Soja Boy ɗan fim ne, Soja Boy mawaki ne a masana'antar Kannywood.
To ai ko a lokacin cewa yayi duk wanda yake dan Kannywood ne, ni ba dan Kannywood ba ne ai, ko ka manta an korin daga Kannywood?
To idan an zo ɓangaren waƙa ma, to ya abin yake?
Normal, ko a gurin waƙa ne, ba wakan mu kala ɗaya ba, dan da shi ai ba mate ba ne. A Najeriya, a gurin shugabannin ƙasa ya fi ƙarfi na, ya fi ni kima da mutunci. Da ya bar Najeriya, takalmi na ma ya fi shi muhimmanci.
Kai ma a wani ɓangaren ba?
Ai da ya bar Najeriya, takalmi na ma ya fi shi muhimmanci, takalmi.
Gaskiya ne. Me yasa ka ce haka amma? Me yasa ka ce haka?
Saboda it's obvious, it's obvious. Kai Google din shi, kai Google ɗina mana, sai kaga abin da muke yi, sai ka fahimci waye ni.
So Soja Boy, akwai wani malamin addini a kafar sada zumunta wanda shi ma ka yi pointing nashi a cikin bidiyon naka, wanda kake kiransa akan wasu kalamai haka. To za mu so mu ji
Malamin addini ne a gurin ka? Malamin addini ne a gurin ka?
Misali, ai yanzu kamar fil ɗinka ai fil
Malamin addini kace. To kai akwai wani malamin addini, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. To kai akwai wani malamin addini, malamin addini ne a gurin ka?
Ai ka san fil ne, misali fil ɗin shi karantarwa yake yi kuma yana Alƙur'ani da hadisi.
Wa yake karantarwa? Wa yake karantarwa?
A media din misali yana yin wannan.
Wa yake karantarwa?
Kamar yadda kai ma Fil ɗinka al'umma, tunda yana hawa live, yana kuma posting ɗin abin da ya shafi addinin Musulunci.
To ka hau live ka dinga zagin mutane karantarwa ne?
Kamar yadda kai
Dama kuwa ka ake koyar da ku idan an hau live?
A'a, za mu
Malami ya tara Qur'anai, ina zuwa, ina zuwa. Malami ya je ya karatu, ya tara Qur'anai, ya dinga zanin mutane, zagin mutane, shine aka karantar da ku? Haka ake karantar da ku? Dama ana amfani da makaranta ne a je kawai saboda a koyi iya zagi, a koyi karatu a iya. Amma in an tara an ɗora kamaran kawai a dinga zagin mutane, shine malamin karantarwa?
A Soja Boy, za mu so mu ji ai menene ya faru tsakanin kai da shi, misali har kai masa raddi mai zafi haka.
Me ko faru tsakanin da shi? Abin da faru tsakanin da shi Na riga na yi magana.
Wanda shi ma recently ya yi maka.
In baka gane ba, ka koma bidiyon ka saurara, ka koma page din shi ka kalla nashi, ka dawo page ɗin ka kalli nawa, shikenan.
To wannan kenan. Kun dai ji irin kalaman da mawaƙi Soja Boy ɗin ya yi ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, inda babu daɗin ji, inda ya yi masa tatas akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan tallata shin da yake yana jefa mutane a cikin wani hali, inda Soja Boy ɗin ya kira malamin da cewar ba fa malamin addinin Musulunci ba ne. A zagin da ya yi masa, ba na cewa ko da a ce mutum ba shi da furfura irin waɗannan, bai kamata a ce mawaƙi Soja Boy ya masa irin wannan zagin tsamar naman ba. Amma shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.